Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Mimskin ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Baby take magana da wani wanda ba a san ko wane ne ba, inda suka shirya yin wani plan. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin da jin menene su Baby suke kullawa. Rashin Dace babi na 22. Hafsat sosai ta yi mamakin yadda Abdul ya fita ba tare da yayi breakfast ba ko walwala ba. Anti, me yasa yau bro take breakfast? Tawa baki Mai Jidda ta yi, wallahi ne ma ban sani ba, tun jiya na kasa gane bawan Allah nan hun bi kuma aiki ne, bari na karasa shirya su Ikram Norma, yau da wuri zan mata wanka don zan fita ne. Cike da mamaki Mai Jidda ta kalle ta, ina zaki? Murmushi ta yi har da ɗan rufe fuska, kai anti, kin manta zan koma school this week ne. Zan je gun sis na fara shiri. Girgiza kai Mai Jidda ta yi, au shirin ne sai kin je gun ta, ni ba sis ɗinki bace? La wallahi ba haka ba ne anti, ta mun wani alƙawari ne. To ba damuwa, ki je din. In kin dawo gobe ma je miki shopping in daɗin su ya dawo ko Hafsina cike da jin daɗi ta yi ma 'yar uwar ta godiyar jin daɗi. Ciki ta koma ta tarar Akram ya shirya amma Ikram san ba ta ready ba. Kai Ikram, me kike da baki sa uniform ba bayan na fiddo miki da su tuntuni? Shiru Ikram ta yi tana kallon antin nasu cike da tsoro. Lura da hakan yasa Hafsa ta jawo ta take tambayar ta da wasa wai wayyo ciki na, Ikram ta faɗa tana riƙe ciki. Dariya Hafsa ta yi dan da alama yau ba son zuwa take ba, dan takan yi hakan nan dai ta shirya suka fito. Yau Abdul ne ya fara zuwa ofis, ko masu gadin gun suna mamakin dan bai taba zuwa ofis a wannan lokacin ba, ga yanayinsa ba yadda suka saba ganinsa ba, dan ya saba da fara'a yake shiga har ya musu kyauta. Ciki ya shiga direct cike da damuwa da tashin hankali, ko da ya shiga ba kowa sai ma'aikatan cikin hospital ɗin waɗanda su ma sun yi mamakin ganinsa a wannan lokacin. Direct office ɗinsa ya shiga da ke an gama da nashin, cire suit ɗin shi yayi rataye. Ya ja kujera ya zauna, ciro phone ɗinsa yayi ya buɗe WhatsApp ɗinsa inda ya shiga message ɗin Baby don ya ƙara tabbatarwa bidiyon ɗin da ya gani ba mafarki ba ne. Playing bidiyo ɗin yayi inda fuskar shi ta bayyana yana sex da Baby wacce idan take rufe yana kanta sai nishi da take. Ji yayi kamar an shigo office ɗin, a tsorace ya kashe har hannunsa na rawa ya ajiye wayar, sai ya ga wayan alamun ba kowa, tsoro ne kawai da ya ji nan yayi ta mamaki. Yana playing kamar wanda ke son gano wani abu, sai dai san ba abin da yake fahimta a cikin abin da yake gani. Duk iya kokarinsa jin shigowar mota yayi ya tashi yayi ya leka ta window din inda ya ga Salim ne ya shigo. Kallon gun parking din Abdul yayi. A'a, Baba Hashim, Barista Abdul ya shigo ne? Murmushi dan tsohon yayi, wallahi ko ya shigo tun safe, yau ya riga kowa shigowa kuma cikin wani irin yanayi, Bala ya faɗa cikin katsalandan irin nashi. Hararsa Baba Hashim yayi. Wani irin yanayi? Salim ya kalli dan matashin yana son ji. Bala kuwa mai da dubansa yayi ga Baba, rabu da shi Salim, shirme ne kawai irin nasa amma ba wani abu. Girgiza kai Salim yayi ba dan ya yarda ba, dan ya san halin Bala sarai akwai faɗi ba a tambaye ka ba. Mai Bala, me yasa baka jin magana ne? Kullum ina faɗa maka ka daina shiga abin da ba ruwanka amma sam kai ka ƙi ji. Zumbura baki Bala yayi yana kallon Baba, ni fa gaskiya na faɗa masa, ai kai ma ka gani. Girgiza kai Baba Hashim yayi. Balahu, Allah ya shirya ka. Yana faɗin haka ya sa kai abinsa. Bala kuwa gunguni ya shiga yi, mutum sai ka ce shi ya haife ni ko yaronsa bayan salary ɗinmu ɗaya, wallahi wata ran sai na nuna mai halina. Bala ni kake makunguni? Yana maganar yana nuna shi, ya ma kyau yaran zamani yanzu nake da na sanin kawo ka daga ƙauye, yanzu gashi kana nema ka dungura min raini. Bala shiru yayi yana kallon Baba don sun saba da irin waɗannan diramar tasu. Abdul duk yana tsaye yana kallon su a window, dariya abin nasu ya bashi, bai san sanda ya fara dariya ba. Jin an buɗe ƙofar ne yasa ya juya yana darawa, a yau kai ne da wuri haka? What a pleasant surprise, ya faɗa tare da mika ma Abdul hannu wanda ya kirkiro murmushi ya ɗaura kan face ɗin shi. Kai dai lafiya kafiya sharri wallahi, ai da na fi ka saurin zuwa, kai yaushe ma ka fara zuwan wurin? Dariya duk suka bushe da shi, wallahi dama akwai wani case da abokinka ya kawo na wata yarinya. Cike da mamaki Abdul ya kalle shi, wani case kenan? Murmushi Salim yana kallon Abdul, wani case kuma wanda ya wuce wanda Barista Kamal ya baka offer din amma ka ki? Tsaki Abdul ya ja nan take, na ga case din like ba su da gaskiya ne, sharri ake son a magai din. Dariya Salim yayi, so what? Kai dai ba ka yi fitin ka amsa kuɗin ka ba, meye a ciki? Ka san yadda 'yan mata suka ɓaci da yin abu haka kuwa, in fact yanzu case haka yayi yawa don har ta creating evidence, I will show you. Kokarin fiddo laptop ɗinsa yayi amma Abdul ya dakatar da shi. Wai baka son gani? Is anyway I No Salim, yanzu I am little bit busy. We will discuss it later. Yana kaiwa nan Abdul ya fita ya bar shi zaune a office ɗin.
I wish da ka gani face swap ɗin nan da ke kaga kamar reality mutum ne bayan is somebody. Anyway, bari na yi tafiya ta. Tuni Abdul ya fice ya gama surutunsa da Abdul bai ma san yana yi ba, ya fita ya koma nasa office din. Yana fita motar sa ya nufa ya mata key dan ya duba tun AM, ya tabbatar yanzu baby ta tashi, ko bata tashi ba ba zai rasa wani da zai mata magana ba. "Anti, sai na dawo," baby ta faɗa da ƙarfi sanda take sa takalmanta da sauri sauri. "To baby, sai kin dawo, ki ɗau kuɗi kan TV stand kin ji." Girgiza kai baby ta yi tare da murmushi. "To anti, na gode, ki kula da kanki please Hafsina, insha Allahu ba zan jima ba." Tana kaiwa nan ta fita da sauri sauri, ta fita daga cikin gidan ta yi tafiya mai nisa saboda ƙarancin motoci da ke gun, gashi ba keke napep. Problem ɗin GRA kenan, sai private cars kawai, ta faɗa tana taɓa baki da fuska sai ka ce da wani take wannan surutun. Wata Honda Civic ce ta zo wucewa, har ta wuce baby sai kuma ta dawo da baya. Mamaki ne ya rufe baby ganin motar a gabanta mai duhun gilas ce. Nan take gabanta ya fada tuna yadda ake kidnapping ɗin mutane a wannan zamanin. Gaba ta fara yi ta ga an zuye gilas ɗin. "Hello guy," ɗin ya faɗa. Kallon shi ta yi san bata gane shi ba, sai ta fara tafiyar ta yana binta. "Baki gane ni ba ko? Ajmal ne, mun haɗu a Shoprite cikin tuna." Tabbas sai a lokacin ta gane fuskar shi. Sake tamke fuskar ta yi. "To sai me? Ka daina bi na malam." Murmushi ya irin wacce ya saba kashe 'yan mata da shi akwai da yaushe. "Please malama, in ba za ki damu ba ki ban dama na rage miki hanya dan ba za ki samu abin hawa a nan ba." Sun jima yana binta amma sun taki, sai da ta ga uwar bari ta tsaya ta shiga motar sosai Ajmal ya ji daɗi. Ba tare da ta kalle shi ba ta ci gaba da kallon windows din inda gogon ya dinga satar kallonta yana lasar lips ɗinsa. "What a hot," ya faɗa a hankali yadda ba za ta ji ba. Kallon saman kirjinta ya shiga yi, duk da hijabin da ke jikinta hakan bai hana shi yaba tudun da yake gani ba. Sam gaba ɗaya hankalinsa ya tafi yanayi yana kallon yan pink lips ɗinta. Haka nan take ji a jikinta ana kallon ta. Ai kuwa ga da za ta suka haɗa ido cikin tsoro da ƙoƙarin ɗaukewa. Ya saki stiyarin saura kaɗan su bugi wata mota. Ita kanta sai da ta tsorata, banda salati ba abin da take. "Kai wani irin dabba ne, baka gani ne?" Dan direba ɗin ya faɗa cikin ɗaga murya. Parking yayi shi ma Ajmal ɗin, yadda direba ɗin ke bala'i ya sa shi ma ya sauka. Nan suka yi ta cece ku ce kanka ce mi guri ya cika sun haɗa hold up. Ganin haka Hafsat da gabanta ke ta faɗuwa don san bata taba shiga motar wani ba sai yau. Fita ta yi inda tuni Abdul da ke tasa motar ya hango fitowar ta, ran shi nan take ya ji ya ɓaci. Wancan matsalar ta sa
Waccan matsalar ta su mamanta ta yi. Shaf yana ƙoƙarin yadda zai tadda ta amma ina san bai samu ba. Tun Hafsa ta samu keke napep ta shiga, haka nan ya wuce da niyyar za su haɗu a gida. Shi ko Ajmal ya gama faɗa ya dawo ya tarar bata ciki. "Shit," ya faɗa yana ta a fuska. "No problem. We will meet again." Ji yayi gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Jawo phone ɗinsa yayi ya shiga kiran Aisha. Amma har ta gama ringing ba ɗauka ba. "Aisha, pick the damn phone." Still dai ta gama ringing, no answer. Dan bugun stiyarin yayi inda text ya shigo mai. "Don't call me, ina class."